Assalamu alaikum. Kamar yadda ku sani dai, a wannan turka-turka da take faruwa tsakanin Sarki Ali Kanin Bello da ƙungiyoyin supporters, wato ɓangaren Jamus zalla ta ƙasa, mun tattauna da wato Umar Soja a wannan shiri namu, inda ya faɗi dalilinsu na kama Ali Kanin Bello da wannan ƙungiya tasu ta yi na kai shi kotu zan ce kenan. Kuma mun nemo sakatare general na federation na ƙasa, inda shi ma muka ji daga bakinsa shin doka ta ba da dama ga ɗan kallo ya kai wato ɗan wasa kotu, ko kuma doka bata ba shi dama ba. Shi ma mun ji ra'ayin wato Alhaji Isyaku Shehu Guti, sakatare general na ƙasa, a wannan shiri namu. Masu kallo, za ku biyo mu a waɗannan firarraki domin ku ji inda labarin ya kasance. To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci mukan tattauna da dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, tun daga kan 'yan dambe, masu gidajen dambe, wani lokacin ma yakan tsallaka ya zaƙulo masu kallon dambe. Kuma wannan shiri shiri ne wanda yakan ba da dama na faɗin albarkacin baki, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma da ni za ku kasance. A wannan shiri namu za mu tattauna da ɓangaren Jamus zalla, wanda ake zargi cewa su ne suka maka Ali Kanin Bello sarkin dambe a kotu a wannan lokaci. To za mu ji meye gaskiyar batu daga ɓangaren su, mu ji ya aka yi aka samu wanda Bahaushe yake ce aka samu menene a ragaya. Za mu ji daga ɓangaren su, za mu lalabi ɓangaren Baba na 'yan kuzu kenan, shine shugaban ɓangaren Jamus ɗin zalla a tarayyar Najeriya, inda za mu lalabi Umar Soja mu tattauna da shi a wannan ɓangare, mu ji ina aka kwana, ina aka tashi. Kamar yadda ku sani dai, ni sunana Aliyu Muhammad, kuma ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Muna lalubar Umar Soja a wannan lokaci. Mun samu Umar Soja a daidai wannan. Umar, barkanka da safiya. Kana tare da ni? Sai dai al'umma ba sa jinka sosai. Kana tare da ni? Yawwa, da farko zan so ka gabatar da sunanka.
Ok, jama'a assalamu alaikum. Ba kowa da kowa sallama irin ta mutunci na ba kowa fata da kai da ya zato. Suna na Umar Soja a jihar Kaduna.
Wane ɓangare kake a wasannin gargajiya?
Ina ɓangaren Jamus Arewa ce, Arewa Jamus Zalla.
Jamus kake, Arewa Jamus zalla. To Umar Soja, kamar yadda na gabatar, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma ina ƙarƙashin 'yan jarida masu kawo wasannin gargajiya a tarayyar Najeriya, wato ɓangaren 'yan jarida na ƙasa, wato Swan. Kamar yadda ka sani dai, ana zargin ku da kun maka Ali Kanin Bello sarkin dambe a kotu, wanda kuma ana ganin Ali Kanin Bello nan daga ɓangaren ku yake, wanda jiya ɓangare na Arewatawa wanda suka kira kansu su ne Arewa yanzu sun fito sun ƙalubalance ku game da wannan batu. Ta ina za ku kare kanku game da wannan maka Ali Kanin Bello a kotu da kuka yi, wanda ana ganin kamar shine gwarzon ku a wannan lokaci, shine jarumin ku mai fitar da ku kunya?
Yau wato Aliyu Muhammad, na ji daɗin wannan tambaya da kamun.
Na'am.
Wannan tambaya mai ansa ne a sauwaƙe.
Na'am.
Wannan bawan Allah Ali Kanin Bello, kafin haka ta faru ya sha yin wa'annan abubuwa na irin wannan zagi haka ga wasu mutane shugabanni a wannan tafiya na ƙungiyar Jamus Zalla Arewa. Zan baka takaitaccen labari. A 2018 lokacin a Jamus Zalla da muka buɗe, akwai ma 'yan damba a ciki, akwai wani shugaba amma bai tare da wannan tafiyar namu a yanzu. A lokacin muna tafiya guda, Ali Kanin Bello ya taɓa mai rashin kunya a lokacin har a shagon Ahmadi, duk ina group ɗin a lokacin. Wannan ba wai labari aka ban ba, har shagon Ahmadi ya zo ya supporting abin da Ali Kanin Bello ya ne. Daga baya dai aka wuna musu kuskure suka ba da haƙuri. Sannan kuma wannan abu ya yi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, ba wai na farko ba ne.
Kuma ka san ko a gaban hukuma a kotu akwai laifin farko, akwai na biyu, akwai na uku. Akan duba wannan na farko ne a ce kuskure, na biyu a ce ganganci, kaga na uku kuma babu kuskure babu ganganci. Saboda abin da ke faruwa shine, Aliyu Muhammad, kana zuwa na?
Ina jin ka.
Zai yiwuwa ne ka kalli mutane ka ce musu wai shi ma zaune kuma yan maula. Ya ce shugabannin Jamus da yan supporters din Jamus shi ma zaune ne kuma yan maula ne.
Haka ne.
Amma ni abin da nake so ka gane, kai dan jarida ne, yanzu aka ce mutum shi ma zaune a Hausance ne ake nufi? Kaga wanda bai yin komai sai dai a ɗauka a bashi, haka ne? Shi ma zaune kenan.
Haka ne.
Sannan kuma in ka ce mutum mai maula, yana jira ne sauran ɗaya ya ɗauka ya bashi, haka ne ko ba haka bane?
Haka ne.
To abin da kalman da ya faɗa kenan, kaga wannan cin zarafi ne na shugabanni da membobi. To su shugabannin ma ana ta kiransu lokacin da aka kama shi akan cewa a bar maganan a Kano da sauransu. So gaskiya mu membobi da wasu shugabanni suka ji ra'ayinmu, muka nuna a'a, ya kamata a bi mana kadinmu. Yanzu dan mutum ya zage ka, ka hakura ka bar shi, ba wai ba ka son ka ɗauki mataki ba ne, ka bar shi ne kawai don haka ne, ko ba haka ba ne? Amma idan ko mutum ya zage ka, ka ɗauki mataki ka kai shi gaban hukuma don abu maka ka, ka yi laifi kenan?
Haka ne.
A tambayan ka nake, wanda ya ɗauki mataki kaga ai bai yi laifi ba, shi ma wanda bai ɗauka ba shi ma bai yi laifi ba. Haka ne? Saboda an yi na ɗaya, an yi na biyu, ba wai na farko ba ne. Kana ji na, Ali Muhammad?
Ina tare da kai.
Yawwa, ba na ɗaya ba na biyu. Kuma sannan ka sani wannan bawan Allah mun taɓa karrama shi a Kano. Kai ka zo lokacin da muka yi taro na Kano, muka ba shi award na girmamawa na ƙoƙarin da yake mana.
Haka ne.
Ba ma san shi, za mu ba shi wannan abubuwa.
Haka ne.
Kuma wannan award da aka ba shi, ko da a ce yau babu rayuwar shi ya rasu, yaran shi suka taso suka ce wannan katakon na award da menene, za a ce ai wani ƙoƙari ne da mahaifinku ya yi, waɗanda yake ma wannan abun yake representing sunansu, sai ga ya kamata cancanta su karrama shi. Shi sa aka ba shi wannan abin. Kaga to muna son shi. Kuma ina son in kai ka baya, bayan ya sarkin dambe a Makwa, ya ce Makwa baya da sarkin dambe, aka haɗa shi dambe da Dogon Magaji, dan ban bace ba abin ya kawo rikici, Dogon Magaji ya buke shi aka yi faɗa. Ka san cewa sun ɗauko alkyabba gurmaɗa za a naɗa wai Dogon Magaji sarki a Makwa. Mu wannan ƙungiyan da ake cewa mun je mun kai shi ƙara, mu ne muka ce a kwashe mana 'yan dambe na rashin kirkin da aka ma'ali Kanan Bello, dan an buge shi bayan ya zama sarkin dambe, wanda kuma ba a damben mota ba ne aka buge shi, ka gane magana, a damben sarauta ba. Ka fahimce ni? In a damben sarauta ne a final, kaga duk wanda ya buge wani shine sarki, haka ne? Dambe ne na kasuwa.
Haka ne.
Kuma haka muka kwato mai yancin shi da mutuncin shi, muka kwashe kowa 'yan damben mu, saboda daga baya aka fara haƙuri, aka ce ba za a ƙara ba, an yi kuskure. Abin da za na gaya maka haka, mutane san cewa mu muna son shi kuma mun yi shi.
Haka ne.
Kuma hannunka bai riɓewa ka sare. Garkuwan Cindo ina ga ai yayi sarkin dambe.
Haka ne.
Hello, kana ji na?
Ina tare da kai, ina tare da kai.
Garkuwan Cindo ya yi sarkin dambe. Da Garkuwan Cindo ya yi sarkin dambe, bayan ya ci wannan sarautan, bai yi dambe an buge shi ba. Dambe normal dambe haka. To an kuma da wani an ce ai saboda ka buge Garkuwan Cindo a matsayin shi na sarki a wannan shekaran ya tashi a sarki kenan. Ai ba zai yi ba. Mai da kwasara ma ya ci sarkin dambe, bayan shi yana sarki an buge shi ko? Sannan kuma sai a ce dan ka buge shi a wani dambe ba damben sarauta ba, kai ka zama sarki ne automatic. Sarauta ka'ida ne da ake sawa na ai wannan damben don wannan particular mukamin.
Umar Soja.
Ko bai yiwa, na'am.
Bara mu je kai tsaye ga abin da shine ake kalubalantar ku, kuma abin da wanda shine za ku kare kanku a shi. Akwai kamar muna batu ne akan kai Ali Kanin Bello kotu da kuka yi. Sannan ana ganin Umar Soja wannan ɗan wasa ne na ɓangaren ku arewa, kuma akwai hukumar wasanni ta local, ta ƙaramar hukuma, akwai hukumar wasanni ta jiha, akwai hukumar wasanni ta ƙasa. Akwai in ka zo jiha akwai Ministry of Sport, idan akwai kuma federation, Akwai kuma federation, sannan kuma akwai minista na wasanni na ƙasa gaba ɗaya.
Ina jin ka.
Me isa kuka ɗauki wannan batu kuka kai shi kotu, ba ku kai shi hukumar wasanni ba? Saboda a ɓangaren wasa ne ai. Ba ku kai shi hukumar wasanni an sasanta wannan, an yi wannan shari'a ba, kuka ɗauke shi kuka kai shi kotu, bayan kuma shi ɗan wasa Ana warware matsalarsa ne a hukumar wasanni ta ƙasa?
Yau wato na ji daɗin wannan magana da kamun. Amma ka san akwai haɗaɗɗen ƙungiya ta haɗaka wanda haɗa da Gurmada da Kudu da Jamus Arewa ko? Wanda Alhaji Tanko darakta shine ciyaman gaba ɗaya na wannan haɗaɗɗen ƙungiya. Alhaji Muhammadu Baba Ɗan Kudu shine vice chairman na Arewa Jamus kenan. Sai Alhaji ya Fini Cash and Carry shine chairman na Gurmada. To ka sani akwai dokoki da aka ba da ma kowane mai gidan dambe na dokoki idan ɗan dambe ya yi kaza, akwai inda in ɗan kallo ne ya ci zarafin ɗan dambe za a bi ma ɗan damben nan haƙƙin shi kadin shi. Sannan kuma akwai inda in ɗan dambe ne ya ci zarafin ɗan kallo shi ma za a bi mai haƙƙin shi, ka gane. It's a constitution, dokoki kuma duka masu gidajen damben nan an ba su. Kuma a gidan damben Ali Kanin Bello wannan magana. Ali Kanin Bello ya kafa bidiyo, ya yi voice, ya yi bidiyo ya tura, kuma ya kira Mr. Bawo YouTube bayan kwana 2 ya ƙara maimaita wannan magana. Kaga kenan babu kuskure da sanin shi yayi. Sannan ina son ka sani ya kamata shi mai gidan damben da Ali Kanin Bello yayi wannan magana ya kamata ya kira shi ya mai nasiha, tunda akwai wannan dokoki a hannun shi, ya gaya mai yayi ne. Shi tun a wurin ya fara ƙoƙarin hukunta shi, ya ce a laifin kaza da kai na cin zarafin shugabanni da supporters, hukuncin ka kaza ne. Inda ya mai wannan hukuncin Aliyu Muhammad za a kai ga haka?
Ina tare da kai.
Idan da mai gidan damben, saboda an ba shi dokokin na in ɗan dambe ta zarafin ɗan kallo ya sani, ko in ɗan kallo ta zarafin ɗan dambe ya sani. Inda a ce a wannan lokacin ba ai da aka yi abin, ina ga an ba shi kusan sati 2 zuwa sati 3 ya kira Ali Kanin Bello cewa wannan magana da kai ka janye, ko ka yi laifi a ƙarƙashin doka da aka ba da na ƴan dambe, in ɗan dambe ya kaza ai kaza, ya kira ya ce a janye ko ya hukunta shi.
Kana tare da A ba a hukunta shi ba.
Tambayan ka nake, ya hukunta shi? To ka gani, ka ga laifin mu, tunda akwai doka a nan shi, ka fahimce ni, da yayi duk wannan abin ba za a kai ruwa rana ba.
Kana
Akwai dokan da aka ce in ɗan dambe, saurare ni, in ɗan dambe da zarafin ɗan kallo ga haƙƙin shi, in ɗan kallo shi ma ɗan kallon yanzu akwai ɗan kallon da zai iya zagin ka, kai kana ɗan dambe, wani kutuban ubanka, saboda alal misali na ba da dan ya ɓata ma ɗan damben zuciya, ran shi ya ɓata a fice shi. Ka ga ƴan kallo suna da wani katsalandan a abin da bai shafe su ma wani lokaci. Ki zage ɗan dambe, ran shi ya ɓaci dan a fice shi da sauransu. To in aka maka aka tabbatar da shaidu, shi ma ɗan damben za mai haƙƙin shi, ka gane abin ne so ka sani Ali Muhammad. Damben da da damben yanzu, da ƴan kallon da da ƴan kallon yanzu ba ɗaya ba ne. A da su Jafaru su Mamman nan sai Allah ya ji kansu gaba ɗaya, Allah musu rahama. Sukan zage ma ɗan kallo ai har ma ta biki wani. Idan ban manta ba na ai akwai ƴan damben da ma in ka zage shi zai fito hukun kama zai yi. Ko ba abin da zai faru, ka gane. To yanzu ala misali, mu ba ƴan kallon da ba ne. Don ba ta canza salo, ƴan kallo ma su canza salo.
Malam Umar.
Ba laifi ba ne, kana ji, ba ni a wuri na nan ba laifi ba ne dan ɗan dambe ya zagi mutum ya ci zarafin shi, an je an hukunta shi. Amma inda mai gidan damben ya yi abin, duk ba za a kai wannan abin haka ba. Kuma ina son ka sani dan ya haƙuri, akwai wanda suka fi shi a furadar shugabanni suka nuna mai kayi kuskure ga zan kalamanka. Wallahi tallahi in ka ji zakin da yayi abin babu daɗin ji. Akwai wanda za a yi na maka playing, ina da record din a nan, da na maka playing.
Haka ne.
Kaga babu kyau. An ce wai ga su ce mara ba dan mutum ya ga kayi magana mara daɗi ya ce wani da Allah ka je bai kamata ka faɗa ka ba, ai bai kamata ka zage shi ba.
Malam
Ya iya ka ce ka gode ko kai shiru.
Na gane.
Ka bar shi, ai ya ga ya kamata ya baka shawara ne akan abin da kai kuskure. Kuma a rayuwa ba wanda bai kuskure ko?
Malam Umar.
Dukkan ma'adizai ne.
Malam Umar, Malam Umar. Baka bani amsar tambayar da na maka ba ta farko na cewa wannan wasa ne ake, dan wasa ne yayi wannan laifi. Kuma akwai hukuma, akwai hukuma, saurari ka ji.
Akwai son mu kai da nisa ne.
Akwai hukuma.
Akwai dokoki, dan saurare ya haƙuri dan Allah bari in yi bayani. Akwai dokoki na ce maka da aka ba masu gidajen damben nan. Na ka'ido, ko in an ci zarafin ɗan kallo ko ɗan dambe, ko shi kanshi in ɗan damben ya kuɗin musu da kuɗi suka ba shi kuɗi ya cuce su. Na gina maka a inda ya abin da mai gidan damben ya fito ya ciro wannan dokan da ta nuna ɗan dambe ya ci mutuncin shugabanni da membobi, hukuncin shi kaza ne, ba za a kai haka ba. To ai bai yi ba.
Yanzu kana Na fahimci.
Sati nawa aka ba da Wannan magana da zuwa kotun an kai sati 1.
Malam Umar.
Ina jin ka.
Ina so ka saurare ni abin da zan tambaye ka, domin duniya ce take sauraron mu yanzu.
Kuma ana so a warware wannan batu ne a Yauwa, mutane su gane ina ne aka dosa, ina ne inda ina ne kuke da laifi, ina ne ba ku da laifi.
Shi ne nake warware maka yanzu ai.
Kana tare da ni?
Ina jin ka.
Eh, Wannan doka wanda kuke cewa kun ba masu gidajen dambe.
Ina jin ka. Eh.
Ai ana ganin akwai ku kuna ƙarƙashin federation ne na ƙasa? Sannan na biyu na biyu Na biyu, wane ne ya yi dokar?
Ai ƙungiyar tana da rijista.
Federation ce ta yi dokar? Dama ka'idar wasa, ɗan kallo yana da dama ya yi doka a harkar wasa.
Yawwa, to an zo wurin. Wannan doka ba wai shugabannin suke kai tsaye ba. Akwai lauyoyi a kowane ƙungiya, suna da lauya. Kaga mu lauyan mu na Jamus na ƙasa Arewa shine barista Sani Dan Yaro. Kudu suna da nasu lauyan, kudu ma da sai nasu lauyan. Lauyoyi uku ne suka duba constitution ɗin Najeriya, ba ni ne ba. Suka ga mai doka ya faɗa akan mutum. Ni karanta doka ba aiki na ba ne, amma lauyoyi ne suka fita wannan dokokin, Aliyu Muhammad. Ba kuma ciyaman ba ne na kudu ko na kudu maɗa ko na arewa Jamus suka fidda ba, a'a. Lauyoyi ne wanda aikin su ne, su ne aikin su doka. Kaga ni ba san komai ba akan constitution, akan wanda yake karanta law, ka fahimce ni? Kuma su aka ba ma dama, inda kuma supporters ne, aka abin da doka ce in mutum yayi kaza ne, in mutum sai suka ciro daga cikin dokokin kundin Najeriya, suka tsara wannan dokokin constitution, ba kara zuba ba ne. Sannan suka ba da, lauyoyi ne suka yi wannan aikin.
Kana tare da ni yanzu?
Ina tare da kai.
Su lauyoyin da za su ba da, za su yanke muku wannan doka, su zartar da wannan doka, sun yi zama da federation na ƙasa akan irin waɗannan dokoki, ko kuma dai a ƙashin kansu ne kawai suka duba dokan Najeriya suka fidda doka ba tare? Saboda kamar yadda na gaya maka, ita kotu ba ta wasa, ba a yi mata wasa da farko. Kuma ita hukumar wasanni ta ƙasa, ɓangaren abin da ya shafi wasanni, ita ake kaiwa wasanni, ake kaiwa kes ɗinta. Kamar yadda na gaya maka, akwai Ministry of Sport na jiha kenan.
Duk na fahimci me kake nufi, Aliyu Muhammad.
Akwai Yauwa, saurari in gama gaya maka.
Wannan ƙungiyar Ya haƙuri.
Saurari in gama. Dan saurari.
Wancan ka ba ma kanka wahala. Duk na fahimci.
Eh, bari in gama. To ai ina so dan masu kallo saurare mu ne.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Aliyu, kana ji na?
Na jin ka.
Aliyu Muhammad, kana ji na?
Ina tare da kai.
Wannan ƙungiya ta damben gargajiya ta ƙasa tana da rijista. Ka gane? Kuma rijista wanda menene? A wanda ne ake rijistan dambe? Ba wanda sport ba ne ba? Ai sport ne. Haka ne? To ba a rijista. To kuma sannan ba ta a rijista, wannan rijistan ne yasa saboda a rijista da suka ga ya kamata da kawo sauyi da canji. Yanzu bari in baka misali. A da a dambe ko a kwanan kafin dokan da dan fara aiki a fara amfani da ita a wasu wurare, ai dan dambe zai zo yana ce wani ya buga ma wani hannu ya faɗi, ba a yi ko ba cikin dambe ba ko ba a yi shi. Yanzu ala misali, idan wannan wanda aka buga ya faɗi ya mutu, kaga ba cikin dambe ne, kisan kai ne. Amma in kuna dambe ne da mutum, a sanadiyar dambe ya mutu, kaga ba za a ce ka kashe mutum ba. A ba kisan kai na ganganci, ka gane? Dama a dambe an san akan iya mutuwa a lahira. To irin wannan abin ake gudu, ba har sai ya kai ga an zo an buge wani ya mutu ba. Kuma shi wannan ɗan damben da ake ma doka, wannan doka ba wani wuri ba ne, a wurin take yanke an yanke maka dokan, yar a ce 100,000 ko 50,000, wanda kama laifi za ka ba ma kuɗin saboda ya zai girkin kanshi na jinya da magani da sauransu. Kuma kai da ka cire kuɗin ka ba da, ana son ka san zafin abin ne, saboda gobe in zaka tana kai, gobe in ne kaza ba zan ƙara ba da kaza ba.
To yanzu in na fahimce ka
asara, ai misali Aliyu Muhammad, wa ke san asara ba sai dole ba?
Yanzu in na fahimce ka, Malam Umar, ƙungiyar ku ta ƙasa, tun daga kan wanda kuke a gamayyar ƙungiyoyi, kuna da rijista kenan da federation na ƙasa ɓangaren wasanni kenan, kuna da rijista da su?
Sosai, sosai, sosai.
To yawa, dama abin da nake so in ji kenan.
Sosai.
To, Malam Umar, ana ganin da yawa mutane suna kallon ku a matsayin wanda suke wuce gona da iri, kuma ana ganin kamar kai ɗan wasa ko ɓangaren abin da ya shafi wasanni, kotu wanda ba kotu ta wasanni ba, ana ganin ba wanda ne na farko ba. Ana zargin kuma akwai mai gidan damben jihar Kano wanda shi ma yanzu kuna kotu a tsakaninku da shi akan abin da ya shafi 'yan wasansa, wanda ake zargin ku da cewa ɓangaren ku na wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya ɗin yana da 'yan wasa wanda suka je su ɗebe 'yan wasa ɗin, kuma ya nuna bai yadda ba, ya tafi da ƙarshe abin ya kai ga 'yan sanda, ya ce sai an biya shi kuɗinsa wanda ya kawo 'yan wasa, da ƙarshe kuka maka shi a kotu. Eh, ana ganin kamar irin wannan batutuwa ɗin kamar kuna wuce gona da iri, Malam Umar.
Yanzu amma bari in tambaye ka, Aliyu Muhammad.
Na'am.
In dawo kan Da muke da alƙalin da kafin na baka ansan wannan.
To.
Kamar shi na wannan, ni ba zan iya cewa tunda yan dambe da aka zai kwasa yan gurma da ne, gaskiya ban san komai a kai ba.
Na'am.
Ka ko ba zan faɗi abin da ban san komai a kai ba. Amma yanzu kamar a maganar da muke da ke na Ali Kanin Bello. To kan Najeriya babu inda aka ce in aka ci zarafin ka aka zage ka ka je ka bukatun wannan, ko da kan Najeriya ba ta ba da wannan daman ba.
Eh. Ta ba da.
Tambayan ka nake kai matsayin ka ɗan jarida mai ilimi, ta ba da ko ba ta ba da ba?
Ta bayar. Ta ba da.
To yanzu mu da muka yaka laifi muka yi, kuma dai ka iya sai masu dai yan maula mun yi laifi, duka yan Jamus da shugabanni laifi muka yi. A da ba da ban taɓa yin ƙaran ba, an sha kiran shi a mai magana, a mai magana, ya canja ne. Amma da kila sanadiyar haka ya canja. Kuma ka sani ba 600,000 ya ba da ba, kuɗi da aka ce zai biya 610,000, ya dinga korafi yana kuka cewa shi maraya ne a tausaya mai. Sai aka raba kuɗin biyu saboda adalci na kotu, sai ta raba su, ce to ya biya 385,000. 385,000 biya, ba 610,000 ba ne.
To ana zargin ku ya biya 610,000 ne kuma wanda kamar wanda ana cewa wasu ne.
An raba kuɗin biyu ne. A'a, ba 610 ya biya ba, wannan ba haka yake ba. An ce mai 610 haka aka faɗa. Alƙali ya nuna lallai daga baya dai ya durkusa yana kuka da gwiwan shi, yana cewa shi maraya ne, ka saurare ni. Kuma shi ne kaza kaza, a mai adalci. Kuma ka san kotu na da adalci. Yanzu to ta mai adalci, ta raba kuɗin biyu, rabin kuɗin ya ba da. Rabin wannan kuɗin ya ba da, ba 610 ya ba da ba.
Na'am.
Idan ko ba rabi ya ba da ba, ya fito ya kira ka ya ce ƙarya nake yi, ba rabi ya ba da ba. Ni kuma ina tabbacin rabi ya ba da.
Haka ne. To, Malam Umar, duba da lokaci na hararan mu. Eh, akwai ƙungiya wanda jiya suka fito suka yi magana wanda ana ganin su ma ɓangare ne na Jamus, amma yanzu sun kira kansu Arewa ba Jamus ba. Sun ce sai kun biya Ali Kanin Bello diya. Kuna shirye da biyan wannan diya din?
To na farko sai su kawo mana abin da muka yi da za mu biya diya, ba sai kai yanzu alal misali me ake nufi da diya idan kai wani laifi wa mutum ko?
Na cin zarafinsa, yana ana ganin kun ci zarafinsa.
Yawwa, ka gane magana na, mu kaga ai mun faɗa, ni yanzu ba na ga maka abin da ya faɗa ba. Ya ce shugabanni, idan ya ce shugabannin Jamus, to kaga muna da ciyaman, muna da bas ciyaman, da kuma mu masu mukamai a Jamus, dukan mu shugabanni ne. Idan kuma ya ce membobi na Jamus, membobi har ɗan yaro wanda baya ƙungiya, in dai ya ce shi ba Jamushe ne, shi ma memba ne, dukan mu shugabanni ne ɗan mura. To mu hakkin muka nemi abu mana na wannan zakin da ya mana, ai zaki ne, dukkan mu Hausawa ne.
Haka ne. Na'am.
Shi kuma idan akwai inda muka zage shi, muka ci mutuncin shi, babu damuwa, sai su kai mu kotu, mu ma mu biya su. Ba wani abu ba ne, abu ne mai sauƙi. Ai ba ka yin kes sai kana da hujja, haka ne?
Haka ne.
To sai su ga hujjar da muka ba da, amma me yasa da ya je kotun da suka ce an zalunce shi, shi me yasa ya ta cewa yayi? Ai ya gaya ma alƙali ya yarda yayi. Da bai yarda yayi ba za a kai shi gidan yari. Kuma ka sani a yanzu a haka akwai ƙa'idodi da kotu ta bashi wanda bai cika su ba ma har yanzu. Kuma very soon za ka ji an ce ana neman shi a kotu ko kuma an tafi da shi. Ni na gaya maka wannan magana.
Eh, Malam
Akwai ka'idan da aka bashi bai yi ba, kuma ni ba zan faɗe su ba.
To yanzu Malam Umar,
Su kuma da suke magana, idan kotu ta neme shi sai su ƙara zuwa koko su ce su ma za su ka kotun ƙara, su kai kotun wani kotu kenan.
Malam Umar, yanzu Ali Kanin Bello ya fito ya yi bayani cewa ya fita daga ƙungiyar Jamus.
Ina jin ka.
Ku kuma ƙungiyar ku sunanta Jamus zalla. To yanzu ya ce
A'a, ba haka ba ne. Ƙungiyar mu, kana ji, yanzu ala misali idan ka ce arewa, kana nufin arewa, kana nufin Jamus. An juya sunan ne ya koma Jamus. Kuma ka zo ka je ga ka gani.
Da me kuka yi
Akwai arewa Jamus ina zuwa, akwai arewa Jamus zalla Saudiya. Reshe ne na Jamus zalla. Akwai arewa Jamus zalla Sokoto State. In kana da Google, yanzu mun gama magana kai Google. Duka wa'annan arewa Jamus zalla din reshe ne na Jamus zalla na ƙarƙashin Jamus suke. To me yanzu ka ce mutum arewa, ka ce mai Jamus, to me Jamus me arewa?
Shi ne nake tambaya, ku da kuka yi ƙarar shi da kuka yi
Abu ɗaya ne, ɗan jarida. Shi ne ka sani, kana jina, sai dai ya ce ya koma kudu ko gurmada. Kaga babu abin da ya haɗa shi da arewa ko Jamus.
Abinda muke batu a nan, ku yanzu a nan ku a ƙungiyance wanda kuke haɗakar ku ta ƙungiya, ba 'yan Saudiya ba 'yan Sokoto ba, a haɗakar ku ta ƙungiya ba kuna amsa sunan Jamus ba ne?
Arewa da Jamus abu ɗaya ne. Arewa Jamus zalla ne, arewa Jamus zalla.
A rijistar ku Arewa Jamus zalla ne?
Eh, arewa Jamus zalla ne.
Na'am. To abin da dan so in ji da ƙarshe dai, Umar Soja, wannan batu ya kawo cece kuce, ya za ku yi ku ga kun magance irin wannan cece kuce wanda haka irin haka ba zai sake faruwa ba nan gaba?
A ta babu wani cece ku ce, ka san mutane wasu ba son gaskiya ne. Yanzu su wasu suna ganin cin zarafin da yake da zaki daidai ne. Su a ganin su kenan.
Mu ko mun ga ba daidai ba ne. Shi za baka example na cewa nan ka zo rufewa ka tare ka yanki. Wanda ya ga ba daidai ba ne ya rufe nashi, wanda kuma ya ga daidai ne muna godiya. Amma bai yiwuwa ga magana in public ka fito ka faɗa. To mu yanzu ai sa ne dariya ma. To wa ina ne za in kai mu kara akan mai maka me? Mun ci zarafin shi, zakin shi muka yi, dukan shi muka yi, ba wanda ya zage shi. Akwai wanda aka ci zarafin shi ma mu kwato mai yanci da sauransu. Kaga kuma duk mutane wasu ban san wayannan abubuwan ba, amma yanzu da ka kira ni ba gashi gashi ba, an taɓa naɗa wani da ya buce shi a makon sarkin dambe dan ya buce shi. Ka gane magana na?
Eh, to shi damun sarkin sarautar dambe ana yin sarautar dambe haka nan ne?
Kaga ba wanda wai wasu ma ba san me ya faru ba. Kuma mu din ne da muka ake cewa mun ci zarafin shi, mu muka kwato mai wannan yancin nashi. Ya za a idan ya zama sarki an buge shi a wani wuri a dambe ba a damben mota ba a ce an naɗa sarkin dambe?
Shi ne na
Kuma shi ka tambaye shi an yaka ko ba a yaka ba.
Shi ne na ce Malam Umar.
Kaga wanda ma bai sani ba da suke ganin su masoyan shi ne. Lokacin da aka yi wannan abin suna ina? Ba sani ba. Ka gane magana na?
Na ce Malam Umar,
To amma abin da suke korafi kawai an cuce shi, an yi waye, to shi kenan su kawo hujjojinsu sai su buga a kotun sai a neme mu. Muna jira.
Wanda suka ce za su naɗa sarki Dogon Magaji sarautar dambe saboda ya buge Alƙalin Bello a Makwa. Dama ana naɗin sarautar dambe haka nan ne?
So sai kuwa a makwa. Na.
Wanda suka ce za su naɗa Dogon Magaji sarautar dambe saboda misali ya buge Alƙalin Bello, su a matsayinsu na 'yan kallo dama ana yin naɗin sarautar dambe haka nan ne? Irin haka ake naɗa sarautar dambe?
To ai su a tunanin su wai ai tunda shi sarki ne, ka gane magana. Yanzu ana misali an taɓa yin haka ai. A damban Jafaru ina son kai ka ne.
A ina ga Malam Umar, ko da ba ku yi magana ba haka ba za ta yiwu ba.
Eh?
Ko da ba ku yi magana ba haka ba za ta yiwu ba.
A'a, sun kawo ƙarshen baba. Ina gaya maka an ma zo za a naɗa shi. A'a. Hasada ne kawai suke ne a lokacin. Ka gane magana na harkar hasada ne na harkar dambe. Kuma in ban manta ba a baya baya akwai wanda ya zuwa ya taɓa zuwa cewa zai naɗi a gidan damben Kaduna, aka yi jefe jefe irin haka din. Aka yi lokacin su Jafaru. An taɓa irin wannan rikicin. Ka gane? To amma abin da ke faruwa shine mu din muka ce saboda wannan abin a kwashe mana yan damben mu.
Na'am.
Tunda a dai makwa babu kudu sai gudu maɗa sai jamawan arewa. Ka gane? To kuma da muka kwashe yan damben mu sai mai gidan damben ya fara ku yau lalle eh an yi ne. Ka gane magana? To kaga ai dole a gane da yan dambe ko? Tunda ya nuna an yi ne.
Haka ne.
To amma inda a ce wannan mai gidan damben kanan ya fito ya nuna a dokan da aka bashi Ali Kanin Bello ta yi kuskure. Ko ba ma doka a hannun shi da aka bashi, cin zarafin mutum ai laifi ne a Najeriya.
Haka ne.
Ya saka shi ya janye kalaman shi, shi ma ya fito ya ba mutane haƙuri. Duk ba za a kai ruwa rana ba, ba faɗa gaskiya Aliyu Muhammad za a je haka. Tunda aka yi magana a wanda ya ci suna mai kayi kuskure babu.
To Malam Umar, lokaci na hararan mu duba da lokacin namu ɗan takaitacce ne.
Ka gane magana.
Yanzu me za ka kulle mun da shi a game da wannan batu na Sarki Ali Kanin Bello?
A game da mene?
Me za ka kulle mun da shi a game da wannan tattauna tamu da muka yi akan Sarki Ali Kanin Bello da yanda kuka kai shi kotu? Me za ka kulle mun da shi?
A ni babu wani abu da zan faɗa illa iyaka in ce shi ka san an ce magana zaren bunu ne. Idan ta fito ba ta goguwa. Duk ɗan adam ya zamanto in zai magana ya san me zai faɗa kafin ya san me zai faɗa. Idan ma mutum bai san me zai faɗa ba, ba ɗan dama ba ko ɗan kallo ne, ka san me za ka faɗa, saboda idan aka turke ka gaba za ka san cewa eh ka yi wannan maganan ko ba kai ba. Idan ko baka san da za ka yi magana ba sai ka nemi wanda ya sani ka ce ina son in ce kaza ya yi daidai, in bai daidai ba a gyara maka. Ina ma kowa fatan alheri.
Amma kun gamsu da waɗanda suka ce yanzu su ne Arewa ta ba Jamus ba?
To ai arewa da Jamus duka ɗaya ne. Wannan kawai magana suke yi. To me arewa me Jamus? Arewa Jamus zalla musulmi. To me arewa mai Jamus? Arewa me arewa mai Jamus? Duk abu ɗaya ne.
Za ka ne Malam Umar. To muna godiya da lokacin da ka Malam Umar. Kuma idan lokaci ya sake ba mu dama za mu sake lalubar ka domin mu tsaya daga mu ƙara ɗora daga inda muka tsaya.
Yawa.
Malam Umar, muna godiya. Assalamu alaikum.
To ina godiya Aliyu Muhammad.
Masu kallo, Umar Soja kenan ɓangaren Jamus, kamar yadda ya faɗa ya ce Jamus Arewa Zalla shi ne sunan ƙungiyarsu. Kuma idan lokaci ya sake ba mu dama za mu sake lalubar Malam Umar domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma X wato Twitter kenan, za ku lalube mu a tashoshinmu na sada zumunta musamman YouTube Dambe Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Haka masu bin mu a shafinmu na Facebook za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da DTV Hausa. Masu bin mu kuma a shafinmu na TikTok da Instagram da X wato Twitter kenan, shi ma za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya domin samun irin waɗannan ƙatattun firarraki da kuma wasanni na dambe.
Kamar yadda kuka sani dai, wannan fira, wato ko in ce fili ne wanda yakan ba da dama na faɗin albarkacin baki, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Kamar kullum dai, kamar yadda kuka sani, ni mai kawo muku wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da yakan tattauna da dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasannin gargajiya, tun daga kan dambe da sauran wasanni na gargajiya. A wannan lokaci, a turka-turkar da take faruwa tsakanin waɗannan ɓangarori na supporters da kuma ɗan wasa Sarki Ali Kanin Bello, inda wasu ƙungiya suka kai Sarki Ali Kanin Bello kotu, wanda ake ganin wasu suke ganin cewa kamar sun zarce ƙa'ida a wannan kai Ali Kanin Bello kotu. To a mun tattauna da ɓangaren da wato ƙungiyar Jamawa ta ƙasa, mun tattauna da su, mun ji wato ba'asinsu akan wannan turka-turka na kai Ali Kanin Bello kotu, kuma sun gaya mana ma suna da rijista da wato hukumar wasanni ta ƙasa, wato federation. To yanzu a ƙa'ida ta aikin jarida mun lalubo wato sakatare na federation na ƙasa a wannan tattauna tamu. Za mu ji daga gare shi irin wannan turka-turka, shin ya kamata ma a ce masu kallo waɗanda suke ganin sun yi rijista suna da dama su kai ɗan wasa kotu? Za mu tuntuɓi sakataren wasanni, wato federation na ƙasa, mu ji ina aka kwana a wannan batu, ina aka tashi. Yanzu muna kan lalubar sakatare na ƙasa, za mu ji ina aka kwana, ina aka tashi akan wannan batu. To assalamu alaikum, assalamu alaikum. Da farko, kamar yadda muka lalube ka a waya salula, sunana Aliyu Muhammad, a wannan tattaunawa da muke yi da masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben, a harkar wasannin gargajiya.
Haka ne.
Kuma mun tattauna akwai turka-turka ta kai Ali Kanin Bello kotu, wanda ake ganin cewa wasu 'yan kallo, shin ma ɗan kallo yana da hurumi ya kai ɗan wasa kotu ko kuma ya ci ɗan wasa tara? Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, ko da ɗan kallo ya yi rijista da ku federation ta ƙasa, yana da hurumi ya ɗauki hukunci a kansa ya kai ɗan wasa kotu ko kuma ya ci ɗan wasa tara don ɗan wasa ya yi wani laifi? Da farko zan so ka gabatar da sunanka domin mu ji duniya ta san da wa muke tare. Ce da farko zan so ka gabatar da sunanka domin duniya ta ji da wa muke tare.
Haka ne. Sunana Shehu Isiyaku Kuɗi.
Na'am. To
Ni ne Sakatare General na Traditional Sport.
Kai ne sakatare general na Traditional Sport.
Haka ne.
Haka ne. To Alhaji Isiyaku, mune maka lale marhaban da shigowa wannan zaure.
Haka ne.
Kamar yadda na gabatar, akwai wato ƙungiyoyi na supporters wanda suke yanzu suna, idan ɗan wasa ya yi laifi, za su yanke masa hukuncin tara, taron nan kuma za a bawa ɗan wasan da shi aka yi wa laifin. Misali a ce ɗan wasa ana cikin wasa na dambe, ɗan wasa bayan an buge ka, ka zo ka ƙara dukan ɗan wasa, za a cika tara kamar ₦100,000. Wannan 100,000 za a bawa ɗan wasan da aka doka ɗin. Na farko kenan. Sannan na biyu, idan ɗan wasa ya yi laifi, su waɗannan ƙungiya suna da hurumi su kai ɗan wasa kotu ko kuma ba su da hurumi? Shine muke so mu ji duniya ta ji daga gare ka, sakatare general.
Eh to, babban abin da ake ciki a taƙaice, mu a nan Najeriya ba mu da kotu da ake ko mu ɗan wasanni muke kai ƙara, don ba mu kai ƙaran kanmu a civil court. Saboda menene? Saboda mu ɗin nan muna da dokoki. A cikin dokokin da muke da shi, shi ne ake kira rules and regulation na wasanni.
Haka ne.
Duk abin da ya faru, ita federation za ta tsaya kai. Don kaga federation ba wai kawai a national take ba. Ko ita federation a national ne, amma muna da state. Ba gane state commission ko state sport council.
Haka ne.
Wanda su ma suna da wasan gargajiya, suna da department nasu, ko ba haka ba? Suna da secretary nasu na wasannin gargajiya. Akwai director ma a state wanda shi wannan director zai iya duba wannan case din, ya tracking din case ɗin nan.
Haka ne.
Amma abin da ake ciki shine, ka gani, maganar da muke ta gaya musu tun da in ku ƴan ƙungiya ne ma, shi mun san ku, shi state government za ka fara don za mu karɓa takarda daga gurin daga state government na sport council ko sport commission cewa ta san ku a kungiyance, ta san ku a kungiyance, za ta gaya mana ba mu muku rajista.
Haka ne.
Kuma shi ku je kamfanin sun ba ku wannan kamfanin CAC sun ba ku takarda a kungiyance. Bayan haka kuma shi kuna da tsayayyun mutane a wannan state ɗin, kuna da office, kuna da esco, kamun mu yi muku mu abin da mu muku rajista. Za mu yi muku rajista a kan 100,000, wa kuma affiliation naku 50,000 kowane shekara za ku dinga biya. To kun ga ku kenan a kungiyance.
A ƙungiyar su ita ƙungiya kenan.
To da duk wani magana za mu iya mu state government in ya gagare ta, mu za mu zo mu tashin wannan case ɗin. Da gidan damben da su yan wanda suka kira kansu yan ƙungiya suna a ƙarƙashin wasan dambe, tunda a ƙarƙashin wasan traditional sport ne. Shine wannan hurumin umbrella din, shine wannan leman da ya ƙunshi su yan dambe. Don ƙarƙashin traditional sport muna da sport guda biyar. Muna da dambe, muna da kokuwa, muna da abula, muna da langa, muna da kuma ayo.
Haka ne.
Yawwa.
Alhaji Shehu, a zuwa yanzu akwai wata ƙungiya cikin ƙungiyoyin 'yan kallo na dambe wanda suka zo suka yi liaison, wato suka haɗa kai da ku, suka yi rijista da ku domin wato wato domin a gudu tare a tsira tare?
Eh. Eh, akwai wanda suka rijista da mu, akwai wayan sana kira su damben gargajiya, daga Kano suka fito.
Na'am.
Akwai wani kuma shi ma dambe gargajiya ne. Su biyu na sani sun yi affiliating da mu.
Na'am.
Amma kamar na biyun ma ba su gama kawo takardun su ba, amma sun gama ba da kuɗin su. Har yanzu muna jiran su. So wannan damben da kake magana, wa'annan ƙungiyan da kake magana, mu ba mu san su ba tukuna.
Wane ƙungiya ne? Akwai ƙungiya ta Jamus Zalla.
Eh, mu ba mu san su ba.
Ba su yi rijista da ku ba?
A'a, babu.
To ita ƙungiyar damben gargajiya, sunanta kenan ƙungiyar damben gargajiya, ko kuma akwai wani ƙari gaba?
A'a, sunan su kenan damben gargajiya, abin da suka rajista da mu kenan.
Su waye su a gabaninsu?
Eh, shugabannin su suna echo nasu wanda ya rajista da su, akwai wani ana kiran shi Alhaji Sambo Bakori.
Alhaji Shehu Bakori, eh, na san wannan ƙungiyar.
Shehu Bakori sunan. Alhaji Shehu Bakori.
Eh, na san wannan ƙungiyar.
Yawwa, to shi na san su a their own secretary, suna da shugabanni ma.
To
Sun zo da takardar su da takardar rajista nasu wadda gwamnati ta yadda musu CAC, kuma kotun da wannan zo su mana rajista. To su
shi ne ake kira Alhaji Shehu MD Bakori ko?
Eh, shi MD Bakori, ƙwarai da gaske.
Eh. To bayan sufa?
Akwai wani kuma dambe gargajiya wanda shi ɗaya wannan ɗin na manta da sunan shugaban, don su guda biyu ne wanda suka zo. Na manta, in ba dai na koma na duba fayil nasu ba.
Na'am.
To su ne wannan ba su gama cika takardar ba, amma sun biya kuɗin su. Don akwai takarda da muka ce su kawo daga state government, state government ta sa musu hannu cewa eh, sun kansu a ƙungiyance.
Na'am. Na'am.
Yawa.
Yawa, to sakatare, idan yanzu misali waɗannan ƙungiyoyi wanda suka yi rijista da federation, idan yanzu ɗan wasa ya laifi, suna da dama su a ƙashin kansu su yanke masa hukunci ba tare da sun tuntuɓe ku ba?
Eh. A'a, ba su da dama. Ai shi yasa na gaya maka duk wani abun da ya faru za mu iya tura su. Shi yasa muke ce state government ta ba su takarda ta, don tun da a state suke,
Ta san office nasu, don za su kawo mana number office nasu da state na office nasu da kuma takarda daga state government cewa ta yarda cewa su waɗannan 'yan ƙungiyar gargajiya ne na dambe wanda su cika abin nan samu mu ma mai musu rajista. To shi yasa duk abin da ya faru shi mun tura su sun koma State Sport Council a yi musu wannan, a yi musu yarjejeniya. Sai yarjejeniyan ya gagara ne, mu za su kawo mana maganan a national.
Haka ne.
Eh.
To, yanzu misali sakatare, sai ya zama su wannan kungiyoyi suna kamar misali yanzu suna kamar yadda suke ikirari haka, kamar gyara suke so su yi a wannan wasa na dambe. Kamar yadda na gaya ma da farko, suna yanke hukunci ga ɗan wasa in yayi laifi, kuma idan kamar yadda na gaya maka kuma za su iya kai ɗan wasa ma kamar kotu haka idan yayi wani abu na laifi haka a
Ba su da izinin wannan.
Na'am.
Tunda in muka abin nan nasu, mu ne muke da hurumin wasa. Mu ne muke da hurumin da wani abun da wani ya yi shi da sanin mu. Ba su da izini da za su kai wani abun nan, wani ɗan dambe a kotu. Babu. To shi yasa kaga tun can da muke ce zo su yi rajista mu san su. Kowane shekara kuma a January suna biyan affiliation nasu na 50,000. Da wannan ƙungiyar wasan da yake faɗa, dukkan su ba wanda ya rajista, mun san su suna wasa. Mu kuma suka musu magana, suna son mu nuna mu ɗauki hukuma mu ce mu kama su ko mu rufe musu gidan dambe. Mu ba haka ba ne, ba ma yin, ba wai ba za mu iya yi ba ne, muna iya yi, mu gaya ma kwamishin muna da wannan hurumin, amma me yasa ne wani abun ke an sa ku dole ku zo ku yi rajista? Yana da kyau haka? Ai ya kamata ku ku san kanku. To yanzu gashi nan baraka ta faru.
Haka ne.
Yanzu ƙarshen da an zo ana kiran international body.
Haka ne.
To ka gani abin da yasa kenan, me yasa abin da ya kamata ku yi wanda kun san ya kamata, ba wani abu ba ne. Wannan harkar damben in ba harkar kuɗi a cikin ta ba za ku dinga yin ta ba.
To yanzu sakatare, ya za a kawo gyara a irin wannan wanda ana ganin cewa su waɗannan ƙungiyoyi akwai ba su da kamar masu gidajen dambe ba su ba su goyon baya ba 100% a yanda suke tafiyar da al'amuransu, kamar suna ganin suna yin abu kara tsaye, ko in ce suna yin abu kai tsaye? Wani gyara ku federation za ku kawo akan wannan batu?
Gyaran da za mu yi a wannan batun shi ne, su wa'annan ƙungiyar ba za mu hana su rajista ba saboda su masu kallo, don dole akwai constitution. A constitution nasu dole za su ba mu manufarsu, shi ne constitution nasu, kundin tsarin. In akwai wannan maganar da yake faɗa a jiki, za mu nuna musu cewa a'a, ba su da hurumin wannan. Shi yasa muke son constitution, don shi kaga constitution naka a rubuce, sai mu ce muku ba ku da wannan hurumin da za ku zartar da hukunci akan wani ɗan dambe, balle gidan dambe.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawwa, kuma ko gidan dambe ne, tsakanin gidan dambe da gidan dambe, kamar a ce club ne, gidan dambe tana matsayin club ne, kamar a in mun ce a ƙwallo. Kuma a kowace club suna da nasu registration, suna da nasu yan wasannin. Wani ɗan wasa bai isa ya tafi, ba wai bai isa, in ma in ya tafi shi dai in wannan gidan wasan ta sayar da shi. Akwai wannan takardar. Kuma dole ne ma in suka je ma sayar da shi lasisi, mu federation mun fara ba da lasisi, mu ya kamata mu ba da wannan lasisi. Don lokaci yana zuwa, ita damben nan ta riga ta tafi international yadda ma baka taɓa tsammani ba. Shi yasa dole ne wayansu abubuwan, ai abin da yasa suke gudun su zo gurin mu, suna son su dinga yin abubuwan su ne yadda zuciyarsu yake so, kuma ba daidai ba ne. Duk abin da aka ce maka ba an ce eh yana da shugabanni, yana da dokoki, ya kamata wayannan shugabannin su ne za su wakilci hurumin. Mu kaɗai ne kawai traditional sport a Najeriya da gwamnati ta ba mu izinin mu wakilci gargajiya, shari'ar da komai ma, ba wani wanda yake da wani izini.
Haka ne.
Shi sai da
To sakatare, a ƙarshe, ganin lokaci na hararan mu, a cikin minti 1 wane shawara za ka ba da ɓangare biyun nan duka, ɓangaren 'yan kallo da kuma ɓangaren masu kallon, wato 'yan ɓangaren su masu kallon dambe kuma ɓangaren masu gidajen dambe?
Eh to yanzu tun da baraka ta riga ta faru a tsakanin su, ko ba haka ba, mu muna ba su shawara su koma su zauna da Su shirya kansu. Yanzu gashi baraka ta faru a tsakanin su. Wannan barakar da take so yanzu a tsakanin su, gashi yanzu mu ina an gayyace mu. Da bayan gayyatar da muka yi saboda sanin idanu, shi yasa in ba haka ma ba zai muku magana ba. Ka gani, su je su gyara wannan abin nan nasu, kuma duk wanda ya kai kara a kotu ya janye wannan kes ɗin a kotu, don ba duk in aka kira mu a kotu za mu faɗa cewa ba wanda yake da hurumin da zai kai wani kotu.
To sakatare, muna godiya da lokacin da ka ba mu kuma Alhaji.
Su yi ƙoƙari su zo su yi rajista mu san da su. Ba wai dinga yin abu a bayan gari ba.
Haka ne.
Yawa.
Na'am.
Duk in za ka yi abu a ƙungiyance, ka bi abin da shari'a ya ce.
To Alhaji Shehu Isiyaku Shehu Guti, sakatare na Federation na ƙasa, muna godiya da wannan lokacin da ka ba mu, kuma idan wani lokaci ya sake ba mu dama, muna fatan za ka iya ƙara ba mu lokaci mu ɗora daga inda muka tsaya.
Na gode.
To mun gode, mun gode Alhaji Isiyaku Guti. To masu kallo, Alhaji Isiyaku Shehu Guti kenan, sakatare na Federation na ƙasa. Muka tattauna da shi akan wannan batu na 'yan kallo da 'yan dambe, wanda za mu iya cewa turka-turka wanda tana yawan faruwa tsakanin 'yan kallo, wato masu ƙungiya, wato ƙungiyar 'yan kallo da kuma 'yan dambe, har ma wani lokacin akan samu turka-turka takan ƙara ɓarkewa tsakaninsu da masu gidajen dambe. Masu kallo, muna godiya da lokacin da kuke ba mu. Idan kuma lokaci ya sake ba mu dama, za mu ƙara lalubo Alhaji Shehu Isiyaku Shehu Gutti, sakatare na Federation na ƙasa. Masu kallo, kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunan Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.